Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 31 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ya jima zaune a inda yake bai ko motsa ba bayan fitar su tare da kawu da mama da kuma Jabir suka fice. Gwaggo da su Indo da ta ci kwalliya, Aisha Doro ɗau gajen baki kamar zai ɗiga suka shigo bayan fitar da suka yi da ita zuwa mota. Farar takardar da ta faɗa hannunta ya ɗan zubawa idanuwan shi kan ya miƙe tsam. Gwaggo Salama na furta, mutum dan bala'i ya sanya wa kanshi annoba da kanshi. Ina aka taɓa haka? Ko da yake ai maganin kwaɗayi kenan, gashi nan ta yi kuka a daidaita. Ai ita da ta ci buri a jirgi ko? Ko kula ta bai yi ba, bai ma nuna ya ji ba, ya duka ya ɗauki fefa ɗin ya warware. Limshe idanuwan shi ya sake buɗewa kan ya tattare gidan shi ya haɗe wuri ɗaya. A nutse ya nufi falon mama ya ɗora a kan kujera kan ya juya ya fice zuwa ɗakin shi. Hankalin shi na komawa kan Farid da ya kira shi a waya. A can kuwa ɓangaren su hankali tashi aka karɓe ta emergency aka yi da ita, jini yana zuba. Jini ba na wasa ba, ta fice hayyacinta ko sanin wanda suke kanta ba ta yi ba. Likitan ya yi iya ƙoƙarin shi ya samu jinin ya tsaya, amma sai da aka nemo leda huɗu. Jabir da kawu suka ba da biyu, Tasi'u ma ya zo ya ba da ɗaya. Suka sayi ɗayan cikin asibitin aka hau yi mata ƙari. Sai dai fa har aka ci awanni bata ko motsa ba. Bayan komai ya daidaita likitan ya fito ya tabbatar musu bacci take, amma jikin da sauƙi insha Allah. Da suke mata yayin da kawu ke faɗa sosai na wannan birkitaccen auren da babu farin ciki. Jabir na ƙara hura wutai yana cewa yanzu kan gaskiya a haƙura haka nan. Wata rana za ta iya faɗuwa ma babu tashi har abada, tunda baƙin cikin su danƙare yake a ranta. Da mijin ne kawai amma yanzu mahaifiyar shi da ƙannen shi duk sun tare a gidan suna gasa mata aya a hannu. Ta yi ƙanƙanta da ɗaukan wa'annan. Sai yanzu mama ke ji don bata sani ba shi ma Jabir a wurin Khadija ya je. Har dare bata farfaɗo ba, hakan ya sa Jabir ya mayar da kawu ya ɗauko Walida da abinci akan ta zo ta kwana in ya so mama ta dawo zuwa safiya. Bata so tafiya ba saboda har ga Allah ba ƙaramin tashi hankalin ta yi da yanayin Afnan ɗin ba. Ta yi kuka sosai, ta ji a ranta bata kyauta ba, kamar laifinta ne ya sa har Afnan ta faɗa cikin wannan halin. In ta kalli yadda ta yi baƙi ta rame kamar ba Afnan kyakkyawar 'yar gayu da Aliyu ba shi da buri irin ya ganta tamkar sarauniya ko gimbiya. Ko da Walida suka da Jabir ta yi ta duba bayan shi ko za ta ga Aliyu, sai dai ko mai kama da shi bata gani ba. Haka ta miƙe. Jabir ya mayar da ita gida kan ya wuce gidansu. Bayan ya leƙa Aliyu bai same shi ba, bai ma san inda ya shiga ba, amma tun ma da ya dawo ɗaukar Walida baya nan. Shi ko Aliyu na can wurin daɗin shi suna zaune bisa dining suna yin dinner. Ya dube shi. Ka dai san hutun sati ɗaya ne kuke da shi ko gadanga? Kai ya gyaɗa, i daɗi, ɗazu muke magana da Farid yake tabbatar mun. Saboda shi har ya gama shiri. In ta tashi nema mu tafi tun yanzu saboda mu saba da ƙasar. Ya yi murmushi mai faɗi, ai da gaske shi, amma dai tun saura kwana 2 za ka same ni Abuja. Ka ga yau ka ci kwana 2 saura 2, so ka zama cikin shiri. Insha Allahu yallaɓai. Ya yi murmushi yana goge hannun shi. Ya ce yauwa akwai gidajen ma'aikata a nan Abuja, idan ka je ka je ka duba inda ya maka saboda zaman Katsina yanzu sai hutu. Can nake so a ajiye ka. Makullin gefen shi ya ɗauka ya miƙa mai. Ɓangare ne daga wurin aikin. Sannan kuma ga kyautar mota nan ta training ɗinka, ina maka fatan alkhairi son. Rasa bakin godiya ya haƙiƙa yana jin wannan sabon uba nashi tamkar mala'ikan da Allah ya turo don haskaka mishi rayuwa. Yau shine da gida da mota na kan shiga aiki. Yau shine zai taka jirgi ya haura wata ƙasar. Duka da sunan training na aiki. Ko kusa tunanin shi bai taɓa kai shi nan ba. Ya dai tsaya a mai nema ne mai kuma neman na kai.
Kar ka manta kai ɗana ne, komai zan yi maka, ya faɗa bayan Aliyu ya so mai mishi godiya. Sai ƙarfe 9 ya baro gidan bayan ya ɓalle wa daɗin nashi magungunan shi, ya taimaka mishi da ruwa ya sha ya kwanta kafin ya fito. A ɗaya daga cikin motocin gidan aka maida shi a gida. Ko da ya shiga, kai tsaye ɗakin shi ya faɗa ya shirin kwanciya. Jin gidan shiru ya fito ya leƙa ciki, duk suna falo. Kawu ne ya karanta takardar da Indo ta miƙa mishi akan tatsin kan kujera. Salati yake saki yana sakewa. Yanzu wannan yaron sakin yarinyar nan yayi? Salati da suka ɗauka shi da Aliyu ya juya koma inda ya fito. Amma wannan an yi ɗan ƙwal uba. Shi bai san aure ɗan haƙuri ba ne? Goggo Salamu ta faɗa. Ga lala mama ta bi ta da kallo. Yanzu ke Goggo Salami, a tsakanin yaran nan waye kika ga yayi haƙuri yayi juriya? Haba dan Allah, ki cire son zuciya a gefe. Ko dutse ne a girjinki ai kya tausaya a Funan. Ba ki tsaya maganganun da saboda su dace ba. Yarinyar da ke kan gaɓar mutuwa? Allah ya baki haƙuri, ba ni bace dai na karzo man. Ko rataye shi ban karɓa ba, ita dai gaskiya ɗaya ce kuma daga ƙinta sai ɓata. Mama bata ce komai ba banda hawayen da take ɗaukewa. Haka suka gama jimami, kowa ya nufi makwanci. Da safe mama na ƙoƙarin haɗa abun kari Aliyu ya fito. Cikin nutsuwa ya gaishe ta, ta amsa cike da kulawa. Ya zari tsintsiya kamar yadda ya saba zai shara. Tasi'u da shigowar shi kenan ya karɓa. A yaya muna nan, ai ba za ka yi shara ba. Ke Indo ta fito kamar an jefo ta cikin zani daban riga daban. Sai sosa kai take. Gani. Karɓi nan ki share gidan nan. Kallon da Aliyu ya watsa mata yasa ta karɓa tana zumbura baki ta hau shara ba don taso ba. Shi kan zama ya kusa da mama. Memorinsa ke dawo mishi ya san da yake miƙa mata wannan ya miƙa wancan. Yanayin shi ne ya nemi sauya. Cike da ƙoƙarin kawar da yanayin ya dubi mama. Mama, za ku fara shiri, kin san tafiyar nan wata 2 ne kacal zamu. Idan na dawo Abuja za mu koma. Da sauri ta ɗago, Abuja Aliyu? I mama, can za a ajiye ni kuma akwai gidan ma'aikata a nan. To a nan za mu zauna har in na gama, sai bayan ritaya zan tashi. Kai ta jinjina cike da jimami. Aliyu, ai mu da ka bar mu a nan sai kai aurenka a can ɗin. Girgiza kai yayi. Ina zan iya barin ki a nan? Ni ina can mama, ai ƙafa ta ƙafarki insha Allahu. Tsilim sai ga Gwaggo Salami. Abuja ɗan nan. Kaga ai ko sai a yi tuwo na maina. Gida bai cika ba, ina za a kai wa dawa. Shiru yayi dan sarai ya san nufinta. Mama za ta yi magana aka duba sallama. Duk ƙofar suka bai da hankali, sai ga Jawahir da Nuwaira sun shigo. Kamar ta suma dan daɗi ganin Aliyun da gaske ya zo. Ji take kamar ta daka tsalle ta rungume shi, amma ta dake ta sauya salon tafiya. Tare da sassaita fuskarta ta ƙaraso ta duka har ƙasa. Mama, ina kwana, an tashi lafiya? Cike da kula mama ta ansa. Hakan da ta yi yasa ya ɗan kalle ta ya amsa gaisuwa. Lumshe idanuwa ce tana jin hatta sautin muryar shi ya canja. Miƙewa ya fice daga tsakar gidan ya koma ɗakin shi. Zama suka yi suna taya mama hira. Bayan ta gama abin karya Indo ta soma kira don ta miƙa mishi. Jawahir ta yi saurin miƙewa, bari na kai mishi mama. Haɗa na asibitin ta soma yi bayan ta miƙa wa Jawahir ɗin tiran abincin Aliyu. Sallama ta yi, sanin baya ƙaunar rawar kai ya sa ta ari nutsuwa ta yafa a kanta. Amsawa ya yi daga ciki kan ta sanya kanta. Lumshe idanuwa ce ta buɗe, komai na Aliyu na shirin kashe ta. A idanuwanta wani sabon nutsatse kuma kyakkyawa halitta da bata taɓa tozali da irin shi ba ya zame mata. Kwada ta ajiye abincin, lumshe ido ta sake yi ta ware a kan shi yana kishingiɗe yana kira. Wuri ta samu ta zauna ta zuba mishi ido gabaki ɗaya. Bayan ya gama ya sauke wayar ya ɗago ya kalle ta. Kallon fa, ka tafi da ni ne baka gaya min ka dawo ba ya Ali. Yadda ta yi magana da wani salon jan hankali ya sa ya ɗan ɗauke idon shi ya mayar kan abincin. Ai ba dole ba ne ba, gashi yanzu kin sani ba. Amma dai ai ya kamata kai ka faɗa mun. Ni fa ba zan damu ba dan na yi sharing komai na rayuwata da kai. Sai da ya ɗan yi murmushi ya furta inda ta furta, ya Allah, Aliyu ya canja. Ganin shi take kamar ba shi ba, komai nashi ya mata, ƙamshin shi, maganar shi, muryar shi, kallon shi da yanda yake wani basarwa in yana magana.
Duk kashe ta suke. Ita har tunani take, dama can haka yake ne ko yanzu ne ya sauya. Za ki iya tafiya, na gode. Bata Musa ba don Nana ta ce komai sai a sannu zai kankama. Ta jure na lokaci kaɗan kan ta shawo kan shi. Bare ita ba ta tunanin komai Aliyu zai mata za ta iya fushi da shi. Ba za ta iya ba. Jin mama za ta fita zuwa asibiti yasa take tambayar ta waye babu lafiya. Afnan ce. Ayya, Allah ya bata lafiya, a gaishe ta. Mu ma za mu gudu. Kila da yamma mu dawo da momi don ta duba jikin nata. Na tabbatar bata san dota bata da lafiya ba. Ai kan dai, amma da kin bar ta da hidindimun da suke gabanta. Ai da sauƙi ma, alhamdulillahi. Ta yi murmushi kawai tana musu sai sun dawo. Bayan fitar su, ko da ta je ta leƙa, Aliyu ya fice abin shi. Sosai ta ji ba daɗi. Haka suka gama zaman su da surutun Gwaggo Salama ya ishe suka fice daga gidan. Afnan kam har yau bata san inda kanta yake ba. Hankalin mama ya ki kwanciya. Ta sake samun likitocin suka tabbatar mata yau kan dai za ta farka zuwa yamma. Haka ta zuba ido tana yi wa Afnan ɗin addu'a cike da tausayawa. Ƙarfe 5 na yamma sai ga Afnan ta fara motsa yatsun ƙafarta. Ba a yi minti 2 ba ta shiga motsa na hannu. Kan a hankali ta fara ƙoƙarin buɗe idonta. Sai dai kamar an tura mata wani shafiyan ne daga mararta, ta yi saurin mayar da idonta ta rufe. Hawaye tuni sun soma zubo mata, da ƙyar ta buɗe busasshen leɓɓanta tana kiran sunan mama. Can daga nesa mama ta ji kamar ana kiranta, kasancewar Walida ta koma gida ta yi wanka ta ɗan huta. Ya sa mama miƙewa tsaye don ta duba Afnan ɗin. Ai da hanzari ta kanta. "Afnan, kin tashi? Sannu, ya jikin? Me ke miki ciwo?" Riƙe hannun mama ta gam, cikin karyewar murya take furta, "Ciki na mama. Ji nake kamar zan mutu." Kuka sosai take yi, da hanzari mama ta fice ta kira su. Ta kira nas ɗin, ta koma ta kira likita. Ganin halin da take ciki, allura ya mata har guda uku kan ta koma ta zube. Tun hawaye na ci gaba da gangara kamar wata idanuwanta biyu har suka daina. Zubewa mama ta dafa da kai, sai ga su Jabir da Hajiyar shi sun zo duba ta. Nan take ba Jabir labarin abin da ya faru. Shi ma ya yi ta jimami da addu'ar samun lafiya. Likitan nan ya yi ƙoƙari, duk bayan awa yakan shigo ya duba yanayin jikin. Wani lokacin ya ƙara yin allura cikin drip ɗin, duk don a samu a ceto ta ita da bebin nata. Kamar jiya da daddare mama ta da yau ma Aliyu baya nan. Sai dai da yake daɗin nashi ya koma Abuja, ba gidan ya je ba. Can wurin uzurin shi ya nufa. Yana shirin buɗe ɗakin nashi ya ga mama tsaye tana kallon shi. "Sannu da gida, mama." Kai da gyaɗa har ya buɗe ɗakin ya matsa ta shiga kan ya bi bayanta. A kujera ta zauna, ya nufi gabanta ya zauna. "Aliyu, yaushe ka sauya? Me ya sauya ka haka? Tun yaushe Afnan ta zo gidan nan cikin mawuyacin hali? Ko ka tambayi jikinta, bare ka je asibiti ka duba ta. Aliyu, yanzu ko mahaifinku na raye abin da za ka yi kenan? Ko dan dukkan ku ni kuka raina? Ai ita Afnan ta yi nata ta gama, kai kuma za ka ɗauka. Akwai uwar da za ta so ganin kan 'ya'yanta da suka taso tamkar tsintsiya maɗaurinki ɗaya ya rabu." Idanuwan shi da suke lumshe ya buɗe, cikin tausasa murya ya furta, "Har abada ba za mu taɓa raina ki ba mama. Ina mata addu'a Allah ya bata lafiya da dukkan musulmi da ke kwance a halin jinya." Daga nan ya ja bakinsa ya shiru. "Shikenan Aliyu." Shiru yayi. "Na zaci idan Afnan ta yi rashin hankali za ka zama mai hankali wurin juriya da yaƙi da duk abin da ya sanyo rayuwarta gaba. Amma ka yi biris. Na zuba maka ido har na gaji, amma yanzu ba zan iya ci gaba da kallon ku haka ba. Don Allah ka yi ƙoƙari ko kan ka tafi ka leƙa ta, za ka samu damar ziyarar mara lafiya." Har ranta tana tsoron zuciyar Aliyu, yana da haƙuri, kawaici da nutsuwa. Yakan mai da komai ba komai ba, amma idan ranshi ya ɓaci akan abu, sai dai in ya fi ƙarfin shi ne zai iya sake waiwayar abun. Amma wani abun kam har abada ya bar shi kenan. Tana tsoron yanzu da Afnan aurenta ya mutu, dole gida ɗaya za su dawo su zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya. Me zai faru? Allah kaɗai masani. Ko da ta fita shirin bacci ya kwanta. Da sassafe Ya ƙoƙarin haɗa duk abubuwan da zai buƙata. Bayan ya gama ya janyo trolley ɗin shi ya fito. Mama na daga kicin, ko abin kari bata gama ba, ganin shi da akwati ya sa ta miƙe tsaye.